Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin rayuwar Zainab kashi na 12. Baki Larai ta saki sannan ta ce, "Shegiyar yarinya irin wahala, ai wannan kukan yanzu kika fara yi, ko na ce baki ma fara ba tukuna, ba ku ba za ku mutu ba, to za ku rayu ɗin, amma sai kun yi rayuwar da tafi mutuwa ciwo da ɗaci a zuciya, ‘yar iska. Bari a kira mutane su zo su kwashe mana wannan gawarwakin a gida, kafin gobe ko jibi mijina ya ƙaraso na ci duniya ta da tsinken tsire. Yo ni kam wani ma ya yi rawa bare ɗan makaɗi? Magani dai idan tusa za ta kunna wuta." Ta ƙarasa zancen tana fita ta nufi ɗakin Hannatu, da ita kuma Zainab sai kuka take. Tsawar da Larai ta daka wa Zainab ɗin shine abin da ya matuƙar tada hankalin yarinyar, ta firgice har tana ɗauke wuta. Sannan ta ce, "Ke ma ga ki nan, taki uwar ta shiga uwa duniya daga nan sai lahira. To ke kuma ki zauna mu zuba mu gani da ku." A haka Larai ta gama zagawa duk ɗakunan tana yi ma yara ƙananu zance sai ka ce wasu masu hankali. Sai da ta gama sannan ta fasa kuka ta nufi maƙota da hannaye bisa ka. Tana faɗin a zo a gani Allah ya yi ma Halima da yaranta rasuwa, a taimaka mata ta shiga uku, sannan an rasa dalilin faruwar haka. A nan mijin Hansai maƙociyarsu na a cikin ɗaki mai suna Ɗan Liti ya fito. A maimakon ta kalli damuwa a cikin fuskokinsu, sai gani ta yi ko a jikinsu, tamkar ba wadda ta faɗa musu zancen mutuwa har na mutum uku ba. Ɗan shiru ne ya shiga tsakaninsu, sannan Ɗan Liti ya dubi Larai ya ce, "Haba Larai, akan me za ki zauna kina rusawa mutane kuka? Ai duk wanda kika ga ya wulla kiyama, to lokacinsa ne ya yi, mu ma ɗin shi muke zaman jira, don haka wannan ba abin kuka ba ne, kawai a tafi a sanar da iyayenta da mijinku domin a gaggauta yi musu sutura, domin mutum da ya mutu neman maraba ake da shi, ba wai a tasa shi a gaba da wani koke-koke ba. Ni zan fita sai na sanar da su Malam Habu da Malam Liman, tunda mijinku baya a garin da sauran maƙota." Ɗan Liti ya ƙarasa zancen yana ficewarsa, tamkar yaron da bai san mutuwa ba. A haka dai Hansai ta ɗan rarrashi Larai da ta je ta kira mijinsu Hamisu da dangin na Halima a sanar musu da mutuwar domin a gaggauta binne su, wanda ita kanta Hansai mutuwar tamkar bata ji ko ɗar ba a ranta. Gashi an rasa rai har uku, uwa da ‘ya'yanta biyu, amma ba wanda ya tambayi me ya kashe su, mutuwar me suka yi, ba su da lafiya ne ko menene, amma shiru a tsakanin su Hansai da mijinta Ɗan Liti, ba wanda ya tambaya. A haka dai kafin wani lokaci mutuwar Halima da ‘ya'yanta biyu ya kalwaɗe dangi da ‘yan uwanta. Shi kanshi Hamisu da Larai ta kira shi ta sanar masa, hankalinsa tabbas ya tashi, amma bai tambayi dalilin mutuwar matarsa uwar gidansa da ‘ya'yansa ba. Sannan ya ce ma Larai yana kusa da gida, ya san zuwa yamma ya ƙaraso, amma ta sanar da dangin na Halima da su gaggauta rufe gawarwakin saboda kar yamma ta yi. Zuwa anjima zai ƙaraso daga tafiya insha Allahu Rabbi, daga nan sai ya ɗora daga inda ya samu. Haka kuwa Larai ɗin ta sanar musu, nan dai ‘yan uwan Halima suka shiga hidimar wanka da ɗawainiyar shirya gawar Halima da ‘ya'yanta, aka sallace su aka kai su makwancinsu. Sannan dangin nata suka ci gaba da karɓar gaisuwa. Tun daga dangin na Halima har hatta uwar cikinta, ba wanda ya tambayi dalilin mutuwar Halima ɗin da ‘ya'yanta, kawai dai ana ta karɓar ta'aziyya ne. Sannan suna jin wani irin ɗaci a zuciyarsu, amma ba mai iya furta komai a cikinsu. Ita kanta Zainab gata a ɗakin Larai a wurin hallirar da Larai ɗin. Ta saka ta riƙe mata yarinyar don ta ishi mutane da kuka har zuwa mahaifiyarta ta dawo ta fita ne. Ko ubanta idan ya ƙaraso ya miƙa ta a wurin dangin uwarta, tunda watakila a wurinsu ta tafi, don ita kan ba za ta iya riƙe mata ‘ya ba ta tafi yawon ta zubar. A haka kowa ya amsa ma Larai ɗin da haka ɗin ya yi, amma tun da aka zauna a wurin aka fara karɓar ta'aziyya ba wanda ya ce ina Hannatu, balle har a san ko ga inda ta tafi ko ɓata ta yi. Shi ɗin ma wannan zancen Larai ce ta ɗauko ba su ba. ‘Yan uwan na Halima na zaune ana karɓar ta'aziyya a ɗakin Halima da tsakar gida sai ga ƙarasowar Habiba. Bayan ta yi ma ‘yan uwan Halima gaisuwa ne a munafurce, hannu bibbiyu suka riƙe ita da Larai sannan suka shige cikin ɗaki. Baki saki Habiba da ranta fale yake da mamaki ta dubi aminiyar ta Larai. Ta ce, "Ƙawata, ki ce dai ba a banza ba, gurzan da kika sha a hannun Burbusu. Ashe dama babban goro sai magogin ƙarfe? Ashe dai kam dama banza ba ta kai zomo kasuwa.
Tabbas dama kuwa kowa ya ci zomo to ya ci gudu. Da fara bugawa har an kwashe ƙawata? Amma gaskiya wannan abin ya min daɗi. Sannan ni wallahi ban ɗauka haka faka-faka ba ma dama za a yi ta ta ƙare ba. Duk kuwa da cewa na san halin aikin na Boka Burbusu tamkar yankan wuƙa ne. Ashe kuwa dai aiki har ya sauka da zafinsa. Habi ta ƙarasa zancen fuskar ta wasai da farin ciki da ya gama bayyana kansa akan fuskarta. Sannan Larai ta ce, ki bari kawai ƙawata, ai daɗi na da gobe saurin zuwa. Wallahi yau muna tashi da kukan wancan ‘'yar ta hannun muka tashi. Ina zuwa ƙofar ɗakin na samu uwar ta ɗauki yaran biyu, Zulaihat da Hafsat, ta kaɗa ta tafi da su. Wannan ce kawai ta bari. Ita kuma Halima duk yanda suke amanne ita da Hanne da kika san kashin tumaki, da ta ji yarinyar nan na ihu, wallahi ta kasa tambayar ina uwarta ta yi. Bai fi ‘yan mintuna ba kuma sai gashi su ma kansu su Halima sun fara ciwon ciki da gudawa mai azaba, wanda ba a fi mintuna 40 ba duka suka wulla ƙiyama. Kuma har zuwa yanzu ba wanda ya tambayi mafari ko sanadiyar mutuwar har iyayen na Halima. Ita kuma Zainab ‘yarta Hanne har zuwa yanzu ba wanda ya buɗe baki ya ce zai tambayi ina uwarta. Ke hatta shi kansa Hamisun da na kira shi kan matar shi ta mutu da yara biyu, sannan ɗaya matar shi bata gida ko a jikinsa, sannan bai ce da ni me ya kashe su ba. Kawai dai ya ce a nemo makusantansu su binne su kan ya ƙaraso don yana hanya. Sannan ‘yan uwan Halima har suka shirya gawarwakin ba wanda ya ce mai ya kashe su har ila yau. Larai ta ƙarasa faɗa har tana kwashewa da dariya, sannan ta tuna cewa zaman makoki ake da mutane a waje, ta yi saurin rufe bakinta tana waro ma Habiba ido. A nan fa suka shiga an yi an ce da zantuka marasa daɗi irin nasu na rashin tausayi da imani. Sun yi sanadiyar mutuwar mutane uku, amma ko a jikinsu wai an tsikari kakkausa. Sannan ga rayuwar Hannatu da suka salwantar, wanda Allah kaɗai ya san a inda take a faɗin duniya, amma ce ko a raye ita da 'ya'yan nata. Ba a kuwa wani ɗauki tsawon lokaci ba, Hamisu ya ƙaraso har gida, wanda ya rasa me yake damunsa sam, domin jinsa yake tamkar ba shi ba. Duk kuwa da alkhairin da Allah ya bashi a yanzu yana cikin farin ciki, haka kurun kuma a yanzu ya ji komai ya gushe. Domin tun da Hamisu yake, bai taɓa yin tafiyar da ya dawo a matsayin gawurtaccen mai arziki ba sai wannan. Domin kuwa zinariyar da ya samo a dunkule biyu da babba da ƙarami da aka auna masa su za su kai kimanin biliyan 50. Ƙaramar kawai mutum zai amshi biliyan 15 na kuɗinta. Amma tun da aka auna masa yawan maƙudan kuɗin da ya samu, shi ne ya gaggauta haɗa 'yan komatsansa domin barin ƙasar ta Nijar da gaggawa. Domin idan har mutane suka fahimci maƙudan kuɗaɗen da zinariyarsa za ta yi, to sunansa gawa, sai dai uwarsa ta haifi wani. Wannan dalilin ne ya sa shi saurin kamo hanyarsa ta gida da nufin siyar da dukiyarsa, ya wadata iyaye da dangi da mata, ‘ya'ya da ‘yan uwansa, ya buɗe kuma kasuwanci mai faɗi, sannan ya yi sadaka ya kuma yi kyauta. A hanyarsa ta dawowar ne wannan masifar ta riske shi, amma sam kuma sai ya ji abin bai wani damunsa ba. Duk da yanayinsa ya sauya kuma bai san dalilin faruwar haka ɗin ba, amma haka kurum ya ji duniyar ta yi masa zafi. Da ƙarasowarsa ƙofar gidan ya sami mutane da yawa, ‘yan uwan Halima da wasu daga cikin ‘yan uwansa, kasancewar iyayensa duk sun kwanta dama, sai wasu daga cikin yayye da ƙanninsu. A haka aka shiga yi masa gaisuwa yana amsawa, har ya ɗauki tsawon lokaci a wurin. Tun da yake a wurin ta'aziyya kawai mutane suke yi masa, ba wanda ya tashi zancen mai ya kashe Halima da ‘ya'yanta. Shi ma Hamisun bai buɗi baki ya ce komai a game da mutuwar ba, ko ya tambayi wani abu a kai ba. Bayan wani ɗan lokaci sannan ya shiga cikin gida, wanda dama zinariyarsa na a cikin jikinsa. Babbar da ƙaramar tun da aka auna masa yawanta da adadin kuɗin da za a siya a ƙasar ta Nijar, ya ɗaure a barsa a ledoji sannan ya saka a aljihunsa ya kamo hanyarsa ta gida. Sannan dama ba wanda ya labarta ma wannan zancen hatta Larai. Tun da ya shiga daga cikin gidan shi da ‘yan uwan Halima aka shiga gaisawa da yi ma juna gaisuwa, sannan ya ƙarasa wurin Larai, wanda dama take a laɓe a ƙofa duk abin da ake akan idonta, wanda dama burinta ta ji Hamisu zai tashi zancen Halima da ‘ya'yan nata akan mutuwar su ko kuma batan Hannatu da ta ce masa ta fita yawon banza ita da ‘ya'yanta biyu ta bar ɗaya. Sai gashi shiru kamar malam ya ci shirwa. Gaisuwar kawai aka yi, sannan Fa'iza yayar Halima ta roƙi Hamisu da ya ba su Ummu Sulaim da Halima ta bari ita za ta riƙe ta a wajenta. Kasancewar ita ɗaya ta rage a raye, mahaifiyarta da yayyanta duk sun kwanta dama. Ba kuwa gardama ko wata damuwa, Hamisu ya ce ya bata, idan aka gama zaman makoki sai su haɗa da ita su tattara su tafi. A haka dai aka kai ƙarshe ya shiga daga cikin ɗakin, Larai da Habiba ya samu a ciki. To jama'ar mu ta Jalingo, a nan ne za mu dakata da wannan kashi. Kada ku manta ku danna subscribe, ku ba mu like, ku kuma raba ga abokanku domin su ma su ji. Hakan yana matuƙar ƙara min ƙwarin gwiwa sosai. Ku bar mana ra'ayinku a comment section domin mu ji me kuke tunani. Sai mun haɗu a kashi na gaba insha Allahu. Har kullum naku ne Mutta Jalingo.